أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yabo da godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, mai rahama mai jin kai, wanda cikin ikonsa ya nuna mana wannan rana, ya haɗa mu a wannan wuri. Allah maɗaukin sarki ya sa gabaki ɗayan mu mun dace. Allah mana gafara, Allah ya karɓi ibadar mu. Kamar yadda kafin shigowar liman akan ɗan tunatarwa akan abin da huɗuba za ta tattauna a yau, huɗuba za ta tattauna ɗaya daga cikin ɗabi'u marasa kyau wanda Allah maɗaukin sarki ya haramta su, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ya yi tsawa a kansu. Wannan ɗabi'a ita ce ɗabi'ar girman kai, alkibir. Girman kai ɗabi'a ce mummuna. Allah maɗaukin sarki ya haramta ta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta ta. Kuma ko ba a gaya mutum ba, girman kai ba abun yi ba ne ba, saboda ba a samu ɗabi'a girman kai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ba a samu ga sahabban manzon sallallahu alaihi wasallam ba, a samu ga duk wani mutum daga cikin mutanen kirki ba. Hasali inda aka samu girman kai wajen shaidan aka same ta, wajen Iblis, wanda Allah maɗaukin sarki ya ba mu labarin abin da ya faru tsakanin Annabi Adam alaihi salatu wassalam da Iblis a wurare daban-daban a cikin Alkur'ani, wanda wannan shi ya sanadiyar Iblis ya kasance a matsayin da yake. Iblis ya kasance abun la'ana ga kowane mutumin kirki. Iblis ya zama abun neman tsari daga irin ɗabi'unsa da aikinsa da kuma irin abubuwan da yake haddasawa. Shi sanya duk da za ka yi karatun Alkur'ani kana buɗewa "A'udhu billahi minash shaitanir rajim". Duk sanda la'ana ta tashi kana la'anan shaidan. Duk ba wani abu ya kai shi haka ba saboda girman kai, wanda kissa nan shahararriya ce, kowa ya santa a cikin Alkur'ani, da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya halarci Annabi Adam alaihi salatu wassalam daga yumɓu, ya ɗaukaka shi, ya fifita shi, ya sanya shi a matsayin annabi, ya umarci mala'iku ga baki ɗaya su kankan da kansu su yi sujada ga Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Ga baki ɗaya mala'iku suka amsa wannan umarni na Ubangiji tabaraka wa ta'ala, sai Iblis shi kadai ya ƙi yin sujada nan ga Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Ya yi girman kai, ya kasance daga cikin kafirai. A wata sura ce: "A asjudu liman khalaqta tina?" Zan yi sujada ga wanda ka halicce shi da laka ko kuma da yambu? Kaga da Iblis mai biyayya ne, baya bincikawa duk wani umarni da Allah madaukin sarki ya masa, ko ma wane ne ne, ko menene ne Allah madaukin sarki ya ce kai masa sujada ko kai masa abu kaza, to bin umarnin Allah Tabaraka wa Ta'ala shine abu na farko, ba tunanin yaya wannan abun yake ba. Domin girmama wannan abun da Allah Tabaraka wa Ta'ala ce ka girmama, girmama Allah ne. Sa'an nan kin yin abin da Allah madaukin sarki ya umarni, in biyayya ne ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Shi yasa Iblis ya zama daga cikin waɗanda yake, ko kuma farko ma shugaban waɗanda Allah madaukin sarki ya la'ance su, ya nisanta su daga rahamarsa tabaraka wa ta'ala. Kuma sa'an nan ya alkawarin duk wanda ya bi shi, duk wanda ya bi shi, to Allah madaukin sarki zai tarkata su ta jahannama gabaki ɗaya. Allah ya yi wannan alkawari cewa da kai da wanda ya bi ka, to zan cika wutar jahannama da ku gabaki ɗaya. Allah ya tsare mu. Shi ya sanya har wani mawaƙin Hausa ma yake waƙa, Adamu ɗan Maraya ce, yake cewa girman kai rawanin tsiya. Kun ga Allah ya yi hani a yi, Kuma kun ga Annabi ya yi hani a yi. To kaga wanda ya rawani da tsiya, kaga babu maganar samun nasara a rayuwar shi ko kuma samun wani alkhairi, saboda wanda ya ɗauki girman kai ya ɗora ma kansa, to matsalolin da ke kansa suna da yawa. Na farko, tawaye ma Ubangiji tabaraka wa ta'ala da ma takara da Ubangiji din tabaraka wa ta'ala. Menene takara da Ubangiji tabaraka wa ta'ala? Sifa ta cika da batsewa da isa, babu wanda yake da wannan sifar sai Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma Allah madaukin sarki ya ce wannan sifan sa ne. Duk wanda ya yaye wannan sifan ya yaba ma kansa, to Allah zai jefa shi jahannama ba tare da ya kula ba, saboda ya wuce wuri, ya wuce matsayinsa, kuma ya taka wani matsayi wanda yake ba zai iya ba. Sifa ce ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Don haka zaman lafiya ga mutum mumini ya kankan da kansa, ko menene Allah tabaraka wa ta'ala ya masa na ni'ima, to akwai waɗanda yake ma idan ana ambatansu, shi ko me ma bai isa ba, ko menene ne ka kaddara. In ka kaddara ni'ima ta kuɗi ko ta mulki ko ta ilimi ko ta menene, in saboda haka ko menene mutum yake gadara, yake girman kai da shi, to idan ana ambatan masu waɗannan ni'iman, to shi bai ma isa ma, ba wani abu ne ma da za a ambata ba, saboda bai taka ko ina ba. Kuma wani lokaci za ka ga cewa saboda taɓewa, wani lokaci ma wani mai girman kan shi bai ma da komin, duk wannan abun da ke sa mutum ya gadara din bai da shi. Idan ilimin ne, baya da shi; in kuɗin ne, talaka ne; in mulkin ne, bai da kowa; in menene, ba kowa. Kawai haka nan yake jin cewa me shi ya fi ƙarfin abu kaza. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce: wala tamshi fil ardi maraha innaka lan takhriqa al arda wa lan tablugha al jibala tula. Yace kar kai tafiya a bayan ƙasa kana mai takama, kana mai jiji da kai. Duk yadda kai kana cika, kana batsewa, kana yin sama da kanka, lan takhriqa al arda, duk yadda kake buga ƙasa ba za ka iya keta ƙasa ba, ba za ka iya taka ƙasa ta kece ba saboda kai alfarmanka da matsayinka. Walan tablugha al jibala tula, kuma tsawonka ba zai iya kai tsawon abun nan duwatsu ba, domin dai ka nuna kai ka fi kowa. Yadda kake nan kuma haka nan dai kake, ba yanda za a yi ka wuce wannan matsayin da kake. Saboda haka shi ya sanya cikin wasiyoyin da Luqman ya ma ɗansa, ya gaya ma ɗansa cewa: wala tusa'ir khaddaka linnasi wala tamshi fil ardi maraha. Yace karka rena mutane, wala tusair khaddaka linnas, kana tafiya kana rena mutane, eh, wala tamshi fil ardi maraha, karka tafiya a bayan ƙasa alhali kana mai takama, kana mai isa, kana mai jiji da kai. Waɗanda suka zo a gaba gare ka, waɗanda kamar Bahaushe ya ce sun rufa sun tada kai idan maganan dukiya ne, Karuna an ba mu labarinsa a cikin Suratul Qasas, wanda yadda Allah ke sifata dukiyar Qarun, sai ga cewa waɗanda ake ambata a matsayin masu dukiya ko la'adar Qaruna ma ba su samu ba. Wa atainahu min al-kunuzi ma inna mafatihahu latanu bil usbati ulil quwwa idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihin qala innama utituhu ala ilmin indi. Haka Qaruna ya zo yana takama, yana jiji da kansa. Aka samu saboda me? Saboda dukiya da aka bashi, dukiya, ɗimbin dukiyar da bai ma san iyakanta ba. Mutanensa suke masa wasiya, suke mashi nasiha, suna gaya mashi: la tafra, kar ka yi abin nan nuna isa, kar ka jiji da kai, eh, saboda Allah madaukin sarki bai san duk wanke wanda yake mai jiji da kai. Ina cewa wannan dukiyar da kuka gani, ni saboda na iya kasuwanci, na yi kaza, na kaza, ya sa nake da ita. So bai ji dai nasihan ba. Daga ƙarshe me ya faru? Allah maɗaukin sarki lokacin da Ƙaruna ya cika ya batse dangane da isansa da nuna cewa shi kowa ne, sai Allah maɗaukin sarki ya nuna shi ba kowan bane ba. Fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard. Allah ya ce muka kisfe, muka tsage ƙasa, Ƙaruna ya ta shiga. Wa bidarihi, hatta gidansa da ya gina wanda yake babu kamansa a wannan zamanin, a wannan garin gabaki ɗaya, shi ma gidan Allah ya buɗe ƙasa abin nan ɗin ya shige. Saboda haka idan mutum ya kankan da kai, Abinda mutum yake so din sai ya same shi ta hanyar kankan da kai. Kila wani abu mutum yake da shi, yana so a ji tsoron shi, yana so ya cika mutane fuska, yana son menene. To duk mutum ko da ko mai gadin ka ne, to bai son ka a matsayin ka kai ogan shi kana mai girman kai. Ko direban ka ne ba za ku shirya ba, sai dai kawai ya taima kuna aiki dai amma ba tare cikin jin daɗi ba. To balle a ce tsaraka, balle a ce abokanka ko kuma waɗanda suka fi kawa, za ka yi mai girman kai a cikin su ne? Shi ya sanya in mutum yana yi ne domin kila ko a ji tsoronsa, to ba za a ji tsoronsa ba, balle a so shi kuma ba za a so shi ba. Abin da suke sanya a so mutum shi ne mai ya kankan da kai. Sai ga cewa mutane suna ƙaunin shi, kai wani ga dukiya ga menene, amma me in ka gan shi cikin jama'a, cikin abin nan a gidansa yana tare da cooks ɗinsa da masu wanki da wane ne, sai ka rasa wane ne ma mai kuɗin a cikinsu. Sai ga cewa kai ni ka ina son mutumin nan, ina saboda me? Ba wani abu ya baka ba, amma wannan ɗabi'an da ya irin wadda Alƙur'ani ya ce a yi, irin wadda Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi, ita ta ja mashi wannan soyayyan. Ba kai kaɗai ba, kowa ma san shi zai. To amma idan mutum ya sifatu da irin wannan sifa, to ya shiga matsala tsakaninsa da Ubangiji, ya shiga matsala tsakaninsa da jama'a. Babu wanda zai girmama shi, kowa kinsa zai ga kanshi ne a matsayin kamar shi babba ne, amma mutane suna ganin shi kaskantacce. Kamar yadda ake sifatawa idan mutum misali ya hau kamar Zuma Rock alal misali, kaga mu da ke ƙasa ɗin nan, ko mutum yana tsaye zai ga mutum kamar wani kaza ne can wurin liƙe da ƙasa, sai ga mutane kamar duk ƙanƙanana ma ba kowa ba ne ba. Mu kuma in mun daga kai me muke ganin sa? Za ka gan shi kamar tsuntsu, yana tunanin za ka gan shi wani babba, amma kana gan shi kaskantacce kamar wani ɗan tsuntsu za ka gan shi, saboda ka bai da kima, bai da matsayi a zuciyarka. Don haka wannan ɗabi'a dai hasali ba ɗabi'a ce ta musulmai ba, asalinta ta shaiɗan ce. Sannan kafirai suka biyo suka yaba ma kansu. Shi kuma musulmi, a ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam da yake koyi da shi bai da wannan ɗabi'a ga baki ɗaya. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam saboda tawadu'unsa aka ce baiwa ma tana iya kama hannunsa ta je da shi, ta kama hannunsa ta yawo da shi a abin nan Madina. Ku duba matsayin abin nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce kuma Allah madaukin sarki ya min wahayi cewa ku yi tawadu, ku kankan da kai, hatta mutane san cewa wato babu girman kai tare da kai. Allah madaukin sarki ya kare mu daga wannan mummunan ɗabi'a da sauran miyagun ɗabi'u waɗanda Allah ya tsawa a kansu, kuma ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya binnan yayi gargaɗi da gare su. Allah ya ba mu ikon sifatuwa da sifofi na abin nan kyawawa irin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa suka sifatu da shi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.